السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة أرجش وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 12 ko?
12.
12 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan uku miladiya 2026, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 12 a wannan shekara, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'ani a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda jiya mun tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tara shamsa ko mai ida wannan aya ko wanda aya ta yi bayani ne wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata al-yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin min. Allah ya ce zalika min ayati Allah man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda mun ce ayat ta yi bayani dangance da wani ɓangare na ci gaba da ba da labarin wannan matasan da kuma ba da labari na ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan matasa wanda suka mai da al'amarinsu gare shi, wanda Allah ya ce lallai wannan ni'ima da ya musu shi tana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu wanda ya isa wannan sai shi. Allah ya ce wanda ku sani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi shine kaɗai shiryayye, amma wanda ya ɓata babu wanda ya isa ya shiryar da shi ko ma wane ne.
Shi yasa muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu shirya na addini, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan shirya na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa wa tahsubuhum ayqazan wa hum ruqud. Allah ya ce da za ka leƙawa kaga wannan matasan a cikin kogonsu, Allah ya ce kai ka zaci cewa ka ci wannan matasan walke suke. Allah ya ce wa hum ruqud, alhali kuma suna kwana. Allah yake cewa wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal. Allah ya ce kuma muna jujjuya su ɓangaren dama da ɓangaren hagu. A cikin wannan dai kwanan da Allah ya buga musu, Allah ya ce wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, da kuma karansu wanda ya zo ya kashe kahuwansu a bakin kogon. Allah ya ce law talata alaihim, ai da za ka leƙawa a inda wannan matasan suke. Allah ya ce lawallaita minhum firaran, da ka bar wajen a guje. Allah ya ce wala mulita minhum ru'uba, da kuma ka cika da tsoro. Ai da ka bar wajen saboda tsoron da za ka gani in ka leƙa a cikin halin da wannan matasan suke, saboda mi kwarjini da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan matasan da kuma tsarin shi da kariyar shi da ya sa gare su a matsayinsu na matasa wanda suka yi imani da Allah, kamar da Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ai su matasa ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya akan shiriyar da suke da ita a da. Hallau sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da labarin wannan matasan dangance da irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu da kuma ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana ma al'umma kowane lokaci, na wanda in dai sun yi imani to ayoyin za su ƙara musu imani. Allah ka ƙara muna imani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ba'athna alaihim liyatasaalu bainahum. Ai wa kadhalika ba'athnahum. Allah ya ce kamar haka ne, wa kadhalika ba'athnahum, kama haka ne muka tayar da wannan matasan liyatasaalu bainahum, dan su rinƙa tambayar junansu. Qala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikinsu yake cewa kam labistum, wai kwanan nan da muka shigo ai mun yi labari cewa sun taho suka roki Allah subhanahu wataala ko za su shiga kogo ko da Allah ya ce suka shiga, sai Allah ya ce fadarabna ala adhanihim ko sai ya buga musu kwana a cikin kunnuwansu. Qala qa'ilun minhum kam labistum, bayan sun halka sai ɗaya daga cikin su yake cewa kam labistum, to wai mun ɗauki wani lokaci da qalu labisna yawman aw ba'da yawm, ce kai ba mu wuce journée guda ko kuma rabin journée ma, saboda mi sun shiga kogon ne da sahi kuma da marice Allah ya tayar da su, amma ba journée guda ba kamar yadda muke bayani. Qalu sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, kai Allah ne mahi sani dangance da tsawon lokaci da muka ɗauka. Saboda haka yanzu fa ba'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati, dan haka yanzu mu tada ɗaya ko mu aiki ɗaya daga cikinmu ya je zuwa garinmu, saboda kogon bai da nisa daga garin, ya je zuwa garinmu da wannan kuɗi wanda muke da a hannunmu, falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya diba wani abinci ne wanda yake lahiyayye, wani abinci ne cikin abinci da Allah subhanahu wata'ala ya halatta muna, falyatikum birizqin min, ya zo muna da abinci ta wannan kuɗin da muka bashi, ya je ya siyo mana abinci da kuɗin da muka bashi, wal yatalattaf, sannan ya lallaba, ya tahi kai yayi rigima, kuma in zai shiga cikin garin ya lallaba saboda ka a gane su, a tambaye shi ina suke, ya zo ya ba da labari inda suke, al'umma su su yi mi, al'umma su su tarda su inda suke. Wala yush'iranna bikum ahada, kenan kakkai wani abu in ka shiga cikin gari abin da zai sa a gane mu a ci wannan matasan ne suna wuri kaza. Muna fahimta ko? To shine malumai sun yi ta bayani dangance da wannan aya saboda darussa Da dama da ke da kwai cikin wannan aya. Shine babban malami Imam al-Qurtubi yake cewa ai kama darabna ala adhanihim wa zidnahum huda, ai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya buga kwana, ya sa kwana a cikin kunnuwan wannan matasan, kuma ya ƙara musu shiriya bayan shiriyar da suke da, sai ya ce kuma summa ba'athnahum aidan, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sake tayar da su bayan kwana da ya samu su nami na tsawon shekaru. Shine ya ce ai qaznahum min naumihim, sai muka tayar da su daga wannan kwanan da suke yi. Yace ala ma kanu alaihi min hay'atihim fi thiyabihim wa awalihim, ya ce sai Allah ya tayar da su yadda suka shiga kogon, haka nan Allah subhanahu wataala ya tayar da su da kayansu da yanayin jikinsu duka yadda suke, ba wani abu da ya sauya. Muna fahimta? Suka ce dan da akwai abin da ya sauya tun a tashin su za su gane. An yi shekara 309 ana kwana, amma da suka tashi ba wani abu wanda ke nuna cewa sun ɗauki wani irin kace sun ɗauki koda kwana ɗaya ko kwana biyu suna kwana ba su halka ba. Ya ce ai haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da su, ya ce liyata sa'alu, ya ce ai dan su rinƙa tambayar junansu, su rinƙa tambayar junansu kam labistum, wani hali muka kasance, wai wani lokaci muka ɗauka ana mun yi kwana ɗaya ko mun yi kwana biyu. Suka ce ɗaya daga cikinsu ya ce labisna yawman aw ba'da yawm, ai ba mu ce yini guda ko kuma rabin yini. To suna tattaunawa tun nan wurin malumai suka fara bayani irin darussan da ke da kwai cikin wannan ayin. Da suka tattaunawa shine Imam al-Qurtubi sai yake cewa ai wa zalika annahum dakhaluhu, saboda sun shiga wannan kogon ne wani lokaci, ya ce da tahi wa ba'athahumullahu fi akhirin nahar, sai Allah subhanahu wata'ala ya tayar da su a ƙarshen yini. Kenan sun shiga da safe sai Allah subhanahu wata'ala ya tayar da su. To saboda haka ne suke tambaye junansu, to yaya ne abin nan yake? To daga nan sai suka ce to yanzu dai ba wannan ba, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza ko, to Allah shine mahi sani dangance da lokacin da muka ɗauka. Tun da dai yanzu mun tashi muna jin yunwa, to ga kuɗinmu, da hakan mu aika ɗaya daga cikinmu ya je cikin gari ya samo mana abincin da za mu ci. Kamar yadda wasu malumai suka ce sun tsaya a cikin kogon ne, sun laɓe ne na ɗan lokaci, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya a cikin garu saur, kogon da annabi sallam ya laɓe a cikin shi da suka yi hijira shi da Abubakar. Ai kogon annabi ya laɓe ne na ɗan lokaci ko? A? Ai bai da nisa da Makka. To annabi sai ya laɓe a cikin kogon na ɗan lokaci da wannan maƙiyan suka hito neman su. To su ma wai sun tsaya cikin kogon ne na ɗan lokaci kafin Allah ya kawo musu wata mahita. Malumai suna ta tattaunawa, ai wurin kogo wuri ne wanda bai da kyau, wuri ne mai kaza, wuri ne wanda ba a tunanin mutane su shiga. Amma su suka mai da al'amarinsu ga Allah, suka roƙi Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, ya ba su kariya, ya musu abin da ba su yi tsammani ba. To haka al'amarin Allah yake. Duk in ka kyautata ma Allah zato to za ka ga abin mamaki. Har in ka kyautata ma Allah zato to tabbas ko za ka ga abin mamaki. Amma in kana shakka dangance da lamarin Allah to za ka yi ta ko rayuwa cikin shakka. Kaga su wannan sun maida al'amarinsu ga Allah. Tun a nan wurin sai malumai suka fara cewa eh nan wurin babban malami Imam Al-Qurtubi ya kawo ma alal aƙalla tun nan wannan ɗan gajeren aya yake cewa fihi saba'u masail. Daga nan wurin akwai masaloli guda bakwai masu muhimmanci wanda ya kamata mi a ɗauka. Haka babban malami Fadilatu Sheikh Abdulrahman bin Nasir, babban malamin Allamatul Usaimin As-Sa'adi ko kuma As-Sa'idi, shi ma ya yi ta bayani dangance da irin darussa wanda ke da kwai masu muhimmanci. To shi ya yi takaitawa ne saman kan Imamul Qurtubi, shi yasa za mu ɗan yin bayanin nashi sama-sama sai mu ce saboda a lokaci.
Da ya zo ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ba'athnahum, sai yake cewa wa kadhalika ba'athnahum, ya ce ay min nawmihim at-tawil, haka muka tayar da su daga wannan dogon kwana da suka yi. Ai dogon kwana suka yi shekara 100 nawa, shekara 309 ko? Sai suka fara cewa kam labistum, to wai wani lokaci muka ɗauka? Yake cewa wa hadha mabniyun ala zann qa'il, wannan yake nuna kamar yadda tunnan malumai suke bayanin darasi cewa lallai mutum mai imani, mumini, waliyi zai iya yin kuskure. Kun gane? Amma zai yi kuskure ne, zai gina magana a bisa kan zato mai ƙarhi da yake da, kamar yadda nan ya ce. Sabida mi ya ce zannu ƙa'il, kamar sun shiga kogo da sahi sun tashi da mareci. To ai sai su ce to labis na yawman aw ba'da yawm ko? Ai kaga wasu dalilai ne da suke gani yasa suka yi wannan magana. Su ba su ɗauka sun yi tsawon lokaci ba, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum. Yace kaga a nan bayan can an nuna mana cewa duk mutum da yake waliyi ko mutum da yake mutum mumini, shine waliyin daman, zai iya yin kuskure, zai iya yin magana wanda yake na ba daidai ba, ba ƙarya ba. Ai abin da ake ce ma ƙarya shine ka ga abin da saɓanin gaskiya yake kuma ka sani. Su kuma wannan sabida sun shiga da sahi sun hito da marece, sai suka ce labis na yawman aw ba'a da yau. Suka ce kai Allah ne mahi sani ma dangance da lokacin da muka ɗauka. Shine ya ce to kaga tun a nan wurin ana nuna ana duk lokacin da mas'ala ta cakuɗe ma ko wani abu da baka fahimta ba, to sai ka mai da al'amarin zuwa ga wanda yake shine ilimin shi ya gewaye komi, wala hituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kenan ba sai mutum yayi magana wadda take ba ma tare da ilimi ba. So yanzu kaga ko da aka dan tattauna aka ce to shikenan Allah ne mahi sani. Mu kuma kamar yadda muka ce ranar nan, abin da mutum ma bai sani ba sai ya rinka fatawa kan shi. Kun ga suka ci gaba da wannan tattaunawa a tsakaninsu. Bayan sun ida sai suka ce abin da za su tattauna za su shiga zuwa ka nan ma za su shiga zuwa kan gaba na gaba shine aiki wani ya je ya samo musu abinci ko? Shine malumai suka ce a nan ma akwai darasi. Shine kan mutane su shagaltu da wani abu wanda yake ba ya da amfani saman kan abin da ya yi shi amfani. Ai yanzu ba fa kwana ɗaya ko kwana biyu suke shine mai muhimmanci ba, ko haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda zaka zo ka tarda mutane suna ta gardama kan wani abu wanda in sun san gaskiyar shi ba wani abu da zai ƙara su. Wani aka tambaya wai malam musunan matar shedan ko mai ce ban je ɗaura auren ba. Akwai gardamamaki sai ka tarda mutane suna gardama. Yanzu misali sai ka ji mutum yana cewa to an ce Iran ta halbo mishil kaza, an ce America ta halbo mishil kaza, in ka san nawa ne mi zai ƙara ka? Akwai wani abu da zaka ƙari. To amma kun ga nan daga cikin malumai suka ce da Allah subhanahu wataala kamar yadda aya gaba za ta yi bayani, sai Allah yake cewa wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqq. Allah ya ce kamar yadda muka tadar da wa'annan matasan sai muka nuna ma al'umman nan tasu anna wa'adallahi haqq, lallai alƙawalin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, tabbas alkiyama sai ta zo babu shakka babu kokonto. Kamar yadda za mu ji cewa suna tattaunawa a zamanin nasu wai akwai saɓani, wasu suna kallon taya Allah zai tada mutum bayan ya mutu, wasu su ce Allah zai tada ruhin mutum ne ba tare da gangan jikin shi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya tayar da mi da wannan matasan na kogo. To haka dai suka ci gaba da wannan tattaunawa. Bayan sun ida sai suka ce kai mu zo mu ci gaba kan abin da yake mai amfani, tunda dai yanzu wane ya ce labisna yawman aba da yau, to Allah ne mahi sani dangance da abin da muka yi. Shi yasa zaka ga manya-manyan malumai na duniya masu amsa fatawa da sunan musulunci, sai ka ga an musu tambaya, sai ka ji malami Tambayar da ya ba da amsa ma sai ce wallahu a'lam. Malam Albani ce shi ko malam Bahaushe in ya tambaye ka bayan ka bashi amsa ka ce wallahu a'lam, ka wargaza komi. A yanzu sai ka ce malam me hukuncin kaza, sai ka ce kazan nan babu laifi, sai ka ce amma wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mai sani. To ina kallon kenan kai ma fa baka yarda da abin da ka gayi ba. Mun sai kun fahimta ba. To su kuma wannan yana daga cikin tawazu. Kalli sahabbai, sai annabi ya tambaye su abu ko sai su ce mi Allahu wa rasuluhu a'lam. Muna fahimta? To Allah ya datar da mu. To kamar yadda muka ce, kaga ya tabbata cewa ashe waliyai ma za su iya yin kuskure. Muna fahimta? Wai waliyan ma masu garanti, masu digiri, cikakkin waliyan wanda ke da kwai sa hannu na Allah cewa waliyai ne suna kuskure. Ba wa'anda ana shakka da zaman su waliyai ba. Ko kuma haka nan ba ne ba. Duk wannan waliyan da ake ta yadawa a wannan zamanin kafinsu babu wanda zai rance ma da Allah cewa wani waliyi ne. Ko ba haka nan ba ne ba. In ka ce wani wali ne, ka mana dalili. Baka da dalili, kaga ai waliyai ne kawai na shaci haɗi. Shi yasa kaga duk wanda ya ci shinkafa ya ƙoshi, in ya hito shi ma sai ya ga abin da ya ga dama. Ba kun ga wannan wanda ya hito na tudun faila ba? Ai a kwanakin ce ya ce shine Annabi Isa, shine wane ne, shine Mahadi, shine kaza. Sabida mi muna rayuwa ce wadda addini bai da kima. Kowa ya ga bidiyon da ya hito kwanakin can, mutane sun sa shi tsakiya kamar Ka'aba suna sallah. Ƙwarai da gaske. To amma yanzu in ka ce wa'annan ba waliyai ba ne na Allah, sai a ce ai ana ƙin waliyai ko ana ƙin kaza. Mu yana cikin aqidatu tahawiyya yake cewa wa nu'minu bimadha bi karamatul awliya. Mu mun yarda da waliyai, mun yarda da cewa waliyai gaskiya ne, amma duk wani waliyi da ka sani zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Muna fahimta? Shi yasa kwanakin wani dan Tijaniya menene ake magana, wai sai zo ce to ai nan ma Ibnu Taymiyya ce kaza. Nace Ibnu Taymiyya ce, nace mu je ayi taslimu jadali, ba dai shi ya ce bai ce eh. Nace to na ji kuskure ne bin yarda ba abar magana. Nace to kai kaji in yasi ya ce nan wurin ranar lahira zai kwasa mutane ba hisabi ba hukuma ya kai su aljanna, ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Yace a to ai ilimi ne, ilimin ka in bai kai ba kakkai saurin ƙaryata wannan munafiki ne. To ka gane bambancin mu da su, mu ahli sunna ba mu taƙalidanci zuwa ga wani malami. Duk malamin da ya kuskure za mu mai addu'a Allah ji kanshi. To kuma shi ɗan ɗariƙa na kirki da ka ce Shehu Inyasi ko Shehu Tijani ya yi kuskure, yana kallon takadin samawatin. Ko ba haka nan ba ne ba? Na ga wanda ya zagi wani Shehu, shi bai ma kai wa'ancan ba fa. Wani Shehu ne ya zaga cikin wasu shehunnai. Yaran shehun suna ba shi kashi amma suna kuka. A nan garin suna ba kashi suna kuka. Suna kallon zanubin shi shi ga kadiba wai da mutane suka lalace. Wai suke ba da kashin wai kuka suke yi. Ba wanda ake a to shi wancan ai ba ta shi ana kallon ya zagi Shehu. To mu a wurinmu kaf al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam babban waliyin cikin ta shine Abubakar. Ko ba haka nan ba ne? Duk wanda bai yarda Abubakar yahi kowane wali ba munafiki ne. Kuma wallahi in ya mutu a wannan aqidar zai yi wahala ya shiga aljanna. Saboda mi akwai garanti, akwai ayoyi da hadisai wanda suke nuna Allah ya yarda da Abubakar. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To kai naka ga ya mini ko hadisi matacce da ya zo ce Allah ya yarda da naka, mataccen hadisi, ko da wanda ya hito daga Maroc ko Senegal. To ka gani ga waliyi na gaskiya ka je ka kama na kame kame. Wani ce a'a ai ana kiyaya da jikokin annabi. Nace so ai jikokin annabi? Ce ai Shehu Tijani jika annabi ne. Ai nace a jikokin annabi ne. Ce to yanzu na Malam Jafar na mishi. Nace to ni kakan na kama. Ba shi kenan ba.
Kai ka riƙe jikan ko to na kama kakan, in dai jikan na kware ne in an kama kakan shi an samu matsala. Ko ba haka ba? To ka gani wai wa'ancan waliye ne masu lasisi. Waliye ne wanda sama da ƙasa ta shaida. Kai annan Muhammad sallam mutuwa da za yi. A masallacin Madina, masallacin manzo sallam annabi yana rashin lahiya ya ce a liƙe kowace ƙoha, ya ce amma banda ƙoha Abubakar. Duk wanda ya liƙe wancan ƙoha to munafiki ne, kan wanda ya kuskure liƙe ƙoha, duk ƙofa a liƙe, saboda sahabbai gidansu da yana kusan masallacin kowa sai ya sassaka ƙoha daga nan direktaman kawai ya shigo. Annabi ya ce to duka a liƙe banda na Abubakar. Har yanzu ƙofar tana nan. Ka je ka gama wani ƙaramin karatun ka ne ya hito injiniya hadisa annabi ya cika. Kai wuta, ka yarda ka liƙe kowa ce ma munafiki da hadisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambayi annabi duk duniya wa so ce Abubakar. Yace kai da akwai annabi bayan shi Abubakar. Annabi yayi magana Abubakar da Umar ba su na, annabi ya ce yayi imani, Abubakar da Umar sun yi imani. Ko ba haka nan ba ne ba? To kai wannan ba su ba ne waliyai na gaskiya. Shine fa Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi lokacin ka tana lokacin da kake ce ma abokinka kun yi hijira, ko ba haka nan ba ne ba? Abokin shi Shehu Inyasi ne ko Shehu Tijani? Ku gaya mana in ji. A? Kai Allah ya mutanen nan ba ku san gaskiya. Wane ne? A ko ba ta gaiwa? A? Kana ji ho yanzu ya kai har shakka gaya Abubakar ya ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar har mutuwa annabi za ya ce sai ya gaya alhera Abubakar. To duka wannan kaga yana daga cikin abin da ke nuna daraja na Abubakar. Amma kwanakin can wani da ya sha kunu ya ƙoshi ya ce wai an yi taron waliyai, wai an naɗa Shehu Tijjani shine shugaban waliyan duk duniya. Muka ce ƙarya yake. Duk girma yana ce ƙarya ce kawai. In ina ne aka yi taron kuma uban wane ne ya naɗa shi? Ko ba haka ba ne ba? Wane ya naɗa shi shine shugaban waliyai? Ai wallahi da ba mu yarda. Yace kai yanzu duk salihan bayan da ke da wannan zamanin, a? To sai dai in wata waliyantaka ta daban, ba wancan waliyantaka ba. In wata waliyantakan ce ba mu jayayya, mu mun san shugaban waliyan wannan al'umma shine Abubakar As-Siddiq. To za mu ji Abubakar da kanshi yana kuskure. Abubakar da kanshi. Wata rana wani sahabi ya yi maholki, ko da ya zo yana tambaya annabi Muhammad sallam sai Abubakar ce shi zai fassara. Annabi ya ce Abubakar ya fassara. Daman a tarihi Abubakar yana daga cikin mutane wanda suke da ilimi na fassara maholki tun kafin zuwan musulunci. Da Abubakar ya fassara, Annabi ya ce ka dace a wani wuri, wani wuri ka yi kuskure. To gaya mini, Abubakar ya kuskure, waye bai kuskure? Abubakar ya yi magana, wata shawara ma tare da manzo Allah sallam da Abubakar aka yi. Umar ya ce shi ga shawarar shi, Allah ya sabko da aya ya goyi bayan Umar. To kaga mu a wurinmu waliyai suna kuskure, kuma wa'ancan su ne waliyai na kirki masu garanti. Shi yasa wata rana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce ta yi mahurkin wasu taurari ko guda uku sun shigo ɗakin ta ko menene. Yanzu sai da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu, sai Abubakar ya ce mata ga tauraron guda nan. Ana nan shi ma ya mutu aka sa shi, ta ce to ga na biyu nan ta gani. Ta ce to wannan na ukun ta aje makanta, tana son in ta mutu a sa ta ga babanta ga mijinta. Umar yana firizidan, ya zo yana neman alfarma. Allahu akbar, firizidan ha, a yanzu na to za a baka kawai ka tashi. Firizidan Umar ya ce aje a ce ma Aisha yana neman alfarma Yana neman alfarma, yana haɗa ta da Allah in ya mutu tana son, yana son wurin nan plus in nan guda da ya saura a ɗakinta a sa shi tsakanin abokanan shi annan Muhammad sallallahu da Abubakar. Kaga masoya na gaskiya. Waye wanda ke son ka zai ce in ya mutu haɗa ku tare yanzu? Ha? Koko? Ai kana mutuwa mahulkinka ma in ta cika yi nan za ta ce a rinƙa sa ta adda ka hada mai ta kana dawo mata ta mawali. Amma munafika cewa ta yi in ba kai ba sai rijiya. Ko ba haka ba? Amma yanzu gashi ba har rijiya ba ce, kabari ne. Amma ta ƙi yarda. Shi yasa wallahi ba malaba sai wurin Allah. Ka kama Allah nan da gaske, shi kaɗai ne zai iya ma. Yanzu Umar sai ce bayan ya mutu ya yi wasiya ka aje da gawar shi, ka aje a ce za a binne shi a ɗakin Aisha. Yanzu in ya mutu aje a ce mata Umar yana sallama. Ba Amil Mumini da ba, ai ya mutu yanzu. Gawa ya ce wai watakila ka aje da ran shi ya yi mata kwarjini. Kun gane? Saboda yana da mulki. To amma yanzu gawa ce za a zuwa da ita, tana da dama ta ce eh, tana da dama ta ce a. Tana ji adalci malam. Ce to Umar yana neman izini. Tambayan nan da ya yaya a shigo da gawar tashi koko? Ta ce bismillah. Shi yasa duk ka da Abubakar da Umar ga su ne ga manzon Allah. Shine aka ce ka kalla saboda yadda suka yi imani da manzon Allah, imani na gaskiya har a makwanci sai da Allah ya haɗa su. Kadiba fa shine soyayya ta gaskiya har a makwanci. Kai ganin ka annan Muhammad sallam Allah zai bar shi tare da mutanen banza ne a raye, sannan mutuwa kuma Allah ya sa kabarin shi kusa da na mutanen banza. Wancan 'yan shi'a la'anannu da suke zagin wannan sahabban, duk yake in ka je Madina in ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, duk jin haushinka da sahabban nan ga sunan dai sai ka gaida su. In kuma ka isa ka tone kabarin daga nan ka maida shi gidanku. To mutane ne malam masu kima masu daraja, amma al'umman ba san su ba. An zo an haɗa su da wa'ansu wanda ba kowa ba. Kadiba wata tatsuniya da cikin su wani yayi, wai Allah yana tara ban falala bai ba 'yan Afirka ba. Ko ba haka da ba ne, bai ba baƙaƙen fata ba. Wai Allah ya ce su yi haƙuri bai manci da su ba, sai ya aiko musu da Shehu Tijani, ko Shehu Tijani ko Shehu Inyasi. To muna godiya. Muna godiya da shi yasa ai Abubakar Gumi Allah ya ji kanshi, shi ya hana Shehu ya shigo Nigeria, ce mu wallahi wancan dujal ne kaka bar shi ya shigo, in ya shigo zai sauke mutane daga addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su. Kaji malumai kenan masu tsoron Allah. Amma yanzu malumai sun koma suna cewa ma ba a san wake kan gaskiya ba, da mai cewa Allah ɗaya ne da mai cewa kowa Allah. An ce wai shi ma musulmi ne. Wanda hadisi annabi sallam ya ce mahi sharrin mutane, mahi wanda Allah yake jin haushin su a cikin mutane, wanda za su fuskanta azaba, su ne wanda suka ma Allah kishiya ko wanda suke danganta ma Allah ɗa. To su wannan sun ce kowa Allah ne kuma komai Allah ne. Wani ma cewa shi wallahi ko aljanna za a sa shi in dai babu Shehu Ibrahim bai shiga, kwanda a kai shi wuta, in dai Shehu Ibrahim ba aljanna shi ma bai sa aljanna. Ai kun sani. Ko ba haka nan ba ne ba. To mu dai Allah muna roƙonka. Ai Allah muna roƙonka ka sa mu aljanna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na Dr. Idris ne mu ko ceto in Allah zai ce uwayenmu su yi ceto ko wasu wanda suke shugabanni ne, kai mu ko ce ta Abubakar ba mu so in ga na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma Allah ya cece mu shikenan, saboda shi kuma Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Annan Muhammad sallam shine zababben bawa.
Shi kuma Allah babu sama gare shi, kuma bai da tamka, bai da aboki, shi shi kadai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kun ga dai a nan sai yake nuna mana cewa waliyai ma na gaskiya ba 'yan ciwa-ciwa waliyai ba, ba waliyai 'yan fuwan nai ba masu buga kuɗin jabu. Mun gane ko? Kun san cikin waliyai wannan zamanin ne aka samu hada masu fobiya ha. Ha, Malam Muktar. Ko an baka naka kaso ne cikin phobia? Shi wanda aka ce an naɗa shugaban waliyai aka koro su daga fayinsu ya yi phobia hada kaso. To ka ji ha. To su kuma wancan waliyan na gaskiya, ka je ka kalla ya suka sadaukar da duk abin da suka mallaka da wannan addini ya ci gaba. Shi yasa wancan da ya kai wani mataki sai dai ya rinka kwasawa kawai ya ce manzo Allah ya ce mishi, manzo Allah ya ce mishi, manzo Allah ya ce mishi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Bayan wannan, qalu kam labistum, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sun ida wannan tattaunawa suka bai da al'amarin ga Allah, rabbukum a'lam bima labistum. Sai suka ce dan haka yanzu ku aiki ɗayanku da wannan kuɗi naku na azurfa, ya je ya diba wani abinci ne wanda ke da kwai mai rai da lahiya ya samo mana mu ci tunda muna jin yunwa. Wanda a nan wurin ma malamai sun yi ta tattaunawa kan cewa da suka ce bari su aika ɗayansu ya je ya samo musu abinci, amma in zai tafiya wurin neman abincin ya lallaɓa sannu-sannu, kai ya yarda a gane su har ya je ya dawo. Sai suka ce kaga a nan ma yake akwai ayi darsa da yawa da ya kamata mutum ya ɗauka a cikin wannan ayoyi. Na farko shine mutum ya hihita addinin shi akan komai. Su yanzu wannan matasan duk sun haƙura da wani jin daɗinsu saboda addininsu. Ko ba haka ba, sun je sun tare a cikin kogo. Suka ce hallau kuma yana nuna ma, kamar yadda mun yi bayanin shi, in fitina za ta taɓa ma addinin ka to ka kauce ma wannan fitinan. Sai suka ce to saboda haka ku tahi, mun shawara mu aika ɗayanmu domin ya nemo mana abincin da za mu ci wanda yake abinci mai kyau kuma mai lahiya. Suka ce hallau a cikin wannan za mu ɗauka muhimmanci na neman ilimi. Kamar ya aka ce to ai ka ji tambayar junansu suke kamala bistum kamala bistum. Kwana nawa muka yi, kwana nawa muka yi ko? To ba ilimi ba ne ba? Amma ƙarshe fa sai ka sa akwai wanda ilimin shi ya hi na kowa, shine Allah. Bayan shi suka ce sannan yana nuna mana mi halaccin ayi wikala, shine kamar a wakilta wani kan wani abu. Kamar yanzu ai suka ce fa ba a so ahadukum bi warqikum ko ku aiki ɗayanku da wannan kuɗin. Haka ne ko? Kenan halaccin wannan wikala wadda ita ma ta kasu kashi-kashi kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo, shine sai ku ba wani ɗayan ku kuɗi cewa ya je ya yi kasuwanci ko ya je ya siyo wani abu, in ya zo kowa ya san kaza, ga percentage kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Yanzu sai suka ce ya je da wannan kuɗin nasu ya siyo abinci. Suka ce kaga a nan yana nuna ma riƙo da sababi bai kore tawakkali. Yanzu da suka gudu a cikin kogon, sai suka ɗan riƙi wani abu. Yanzu ai kaga Allah suka roƙa ya buga musu kwana ko? Kuma haka da sun roƙi Allah subhanahu wata'ala har abincin za su samu ma sama ga yadda suke tsammani. Amma sai suka yi riƙo da wani sababi. Me sababin? Shine in kuɗin da suka riƙe. Kenan shine malamai suka ce riƙo da sababi bai kore tawakkali. Misali, yanzu Sai ka zo sai ka ce bari ka aje abu kaza nan. Mun gane, kamar yanzu wannan sai in ce bari in aje shi, ko kuma sai in ce kai tun da zan tahiya in yi sallah zai iya gusawa, Allah kiyaye wani ya zo ya ɗauke shi, amma bari in sa shi na in liƙe. To sa shi na in liƙe ai ba ya nuna ban yarda da Allah ba ne ba, ba ya nuna kuma ban yarda Allah zai iya tsare mun ba. Riƙo dai ne da sababi, da in Allah ya so ai za a iya bugewa a ɗauka, ko ba haka nan ba ne? Kuma nawa ma aka buge aka ɗauka. Kenan riƙo da sababi bai kore ma mutum tawakkali. Kenan ana son mutane su rinƙa kaffa kaffa da abubuwansu. Ba kula da abinka ba shine ke sa cewa baka yarda da Allah ba. Duk in ka gama kulan sai abin ya ɓace, sai ka ce ƙaddarallahu ma sha'a fa. Haka Allah ya ƙaddara, abin da Allah ya so shi ke faruwa. Amma ba ka saki abu ko ina ba wanda zai iya zama sakaci. To yanzu kaga su wannan matasan sai suka yi riko da mi sababi, shine suka riƙi wannan 'yan canjin nasu na azurha, sai suka ce don haka yanzu ɗaya daga cikinsu ya tahi ya samo musu abinci wanda yake mai rai da lahiya. Kamar yadda muka yi bayani can, an ce ɗiya ne wanda suke ɗiyan sarakuna, ɗiya ne wanda suke ‘yan gata, amma suka zo suka zaɓi bauta Allah, suka haƙura da wannan jin daɗin nasu. Shi yasa yanzu sai suka ce to ya je ya diba ya samo musu abinci mai rai da lahiya. Malumai suka ce kaga nan ma dalili ne ke nuna cewa in Allah ya baka ka ci mai kyau ka sha mai kyau. Ba da kuɗi ba kullum ka yi ta mako ka kasa cin abinci mai rai da lahiya. Ka sa akwai wanda yana da kuɗi shi kuma shagali sai da ya ga ana yi. Kaga wannan jarabawa ce. Ai malam ka more. Wallahi ka in baka more ba wasu za su more. In Allah ya baka kuɗi ka tsaya ka ga menene ya kamata a yi da kuɗi ka yi. Amma malam wani in aka gwada ma shi aka ce yana da kuɗi sai ka ce ƙarya ce. Yau babu tasirin kuɗin tattare da shi. Sai ka ga yanzu kai da kake ma'aikaci wanda ake ba albashi sai ka ga ka hiya walwala, ka hiya cin mai kyau, ka hiya shan mai kyau, sai a gwada ma wasu ƙaton shaguna a ce ma nashi ne, sai ka rinƙa mamaki a haka. Ko ba haka nan ba ne ba. To kaga wannan yana nuna ma in Allah ya baka arziki ka ci ka sha, amma kakka yi almubazzaranci. Su dai kaga sai suka ce a nemo musu abinci mai kyau, mai rai da lahiya, abinci mai daɗi. Akwai wanda imani ne ko me ke hana su cin abinci mai daɗi? Imani ne ko rashin shi? Wasu kuma suka ce da suka ce a'a kadiba wani abinci, suka ce a'a abinci wanda Allah ya halitta. Wasu suka ce a'a kadiba ayyi ta'amun wani abinci, suka ce shine wai saboda garin akwai mumune wanda suke yanka da sunan Allah amma a ɓoye suke, ba su bayyanar da imaninsu ba. Akwai kuma wanda suke yanka ba da sunan Allah ba, to ka je ka diba mana su wane ke yanka da sunan Allah ka samo mana abincinsu. Almuhim da shine a samo musu abinci wanda yake memi mai rai da lahiya. Kaga nan ma ai riko da sababi ne, sun je nema, ko ba haka nan ba? Sannan kuma hallau nan ma yana ƙara nuna mana cewa halaccin mutum ya yi mi a haɗa kuɗi a yarje ma mutum guda kan wannan kuɗin ya wakilci da al'umma baki ɗaya. Tunda yanzu dai gashi shi suka halaɗa ma ko kuma ya tahi gari da sunansu. Sannan kuma kamar yadda muka ce halaccin a ci a sha amma ba tare da an yi ɓanna ba, suka ce faliyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin min. Kenan yanzu ga kuɗin mu mun baka, ka je ka nemo mana abinci mai rai da lahiya, wanda yake muna da buƙatar shi saboda mi muna jin yunwa. A nasu tunani mun shiga cikin kogo na tsawon lokaci ba mu ci abinci ba, kenan don haka muna buƙatar abinci wanda yake mai kyau. In kuma mun ɗauki fassarar wanda suka ce ɗiyan masu kuɗi ne, kenan kaga yana daga cikin al'adar ɗiyan masu kuɗi akwai su da mi a Akwai su da shagali, ko da uwayensu ba su ko. A to kai ba ka ci ba, ko ba haka ba, wannan ai sai ƙauye. Wallahi wani in aka ce ba yana da jikka 10 sai ka cewa za ka yi a baka ƙur'ani, ba ka yarda. Amma sai ka ji an ce ai yana da in ka ji kuɗinsa an gama sai ka ɗauko calculatrice dan kai kanka bai ɗauka, amma babu tasirin kuɗin. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba arziki ba ne, ba kuɗi ba su ne arziki ba. Annabi ya ce wadatar zuci ita ce arziki. Ce laisa ghina bi kasratul mal, ba wannan ba shi ba ne ba kuɗi kawai a tara ma mulika. A wallahi akwai wanda kai da kanka ka san kuɗin shi ba su huce mai takaici ba. To kun ga kamar yadda yake malumai suka ce mi al'adan masu kuɗi ne akwai su da mi da shagali. Sai suka ce kenan in zaka tahiya a cikin gari ka yi mi ka lallaɓa. Suka ce kaga wannan ke nuna cewa ma'abota addini daman ba a san su da fitina ba, suna da taka tsantsan cikin duk abin da za su. Suka ce wal yatalattaf, ka tahi a sannu sannu, wala yushiranna bikum ahada, kan ka je a gane ka ka tona mana asiri mu duka kashin mu ya bushe. Malumai suka ce sai wannan matashin daga cikinsu sai ya shiga gari, kamar yadda Ibn Abbas ya ba da labarin cewa ga yadda abin nasu ya kasance. Yanzu da ya tayi kuɗi ne na azurfa. Yanzu ko da ya zo shiga gari yana hitawa daga cikin kogon sai ga duk garin ya sauya. Su malamai suka ce har yake kallon to ko kwana yake bai tashi ba dai. To kai yanzu a ce ka bar gari, kai a tunaninka ka bar gari ne da sahe da maraice ka shigo gari. Ashe shi bai sani ba ya bar gari wurin shekara 309. Nan da shekara 300 akwai Nijar? A? Ban ji ba? Ku gaya ba mu yi akwai in babu. To yanzu a ce wanda Allah ya buga ma kwana nan da shekara 309 ya taso kawai ya kalli duniyan nan, zai ce ai ba ita bace ba. Ko ba haka ba? To yanzu tun wurin shigowa gari, wanda malamai suka ce da a wurin shigowa garin gumaka ne, yanzu tun wurin shiga gari yake kallon abubuwa wanda suke bayyanar da musulunci. Yake mamaki to ya ne al'amarin yake. Su kuma ɗiyan masu gari ne, ɗiyan manyan mutane ne. Yana tahiya a cikin gari mutane suna kallon shi, suna kallon to wancan mutumin fa, shi kuma haka daga ina, shi ma yana mamaki wai ta ya za a yi har ya shigo gari, su in ma ba su san wasu ba ai wasu sun san su. Ban san in kun fahimta ba. Ya ga shiru, yanzu ana nan dai har ya wuce kasuwa, ya je siyan abinci. Yanzu da ya je sai shi wanda zai sai da abinci, kamar yadda malamai suka yi bayani shine sai ya gan shi da kuɗi irin kuɗi na da, ya gan shi kuma matashi, sai yake tunanin cewa wannan ya tsinci wata tsohuwar ajiya ce ta mahaukatan kuɗin da ya tattarza shi, don haka yanzu ya kawo kuɗin nan kowa ya samu nashi kaso. Ce a kai shi ba haka ba, aka ja aka ja har hayaniya dai ta tashi cikin kasuwa har aka je gidan sarki. To su kuma wa'ancan sun ce ya lallaɓa, kai ya yi abin da za a gane su ne. Yanzu dai da yanzu a cikin garin tun nan sai ke ce ma mai shagon shi bai san shi ɗan gidan wane ne, aka ce wane ne wane. Mun gane, kamar yanzu ka je a ƙauye ne, ƙauyen da kola kwal babu, ka ce mai shagon kai ɗan gidan jori ne, ce wane ne jori? Kai baka san jori ba. To duka jori shekara nawa ce? Shekaran jiya ne. Ina ji ɗazuma ne ba shekaran jiya ba.
In aka buga da wannan shekara 309. Sai yake mamaki, yanzu ba baban shi, baban nashi ma ba a sani ba. Haka na hayaniya ta tashi har ta ji gidan sarki. To dama a garin an samu labarin cewa akwai wasu matasa kan wani azzalumin sarki da ya addabe su, yasa har suka hita, tun hitar da suka yi ba a ƙara samun labarinsu ba. To yanzu ko da ya zo yana magana sai ake mamaki, su ne, su ne, su ne. Sarkin ya sa aka haɗa shi da tawaga a je maza maza inda suke. Ko da aka je ga wurin kogon inda suke, sai ya ce musu da Allah kar su shigo, su dakata, don in suka shigo haka gaba ɗaya za su hirgita ‘yan uwan shi. Da haka su bari ya shiga ya musu bayani. Ko da ya shiga, kamar yadda wasu malamai suka yi ta wasu maganganu, a ce ko da ya shiga wurin ya ɓace, ko da ya shiga wa'ancan suka ji tsoro kamar yadda Allah ya sa tsoro a wurin, maganganu dai da dama. Da ya shiga ya shaida ma 'yan uwansu ga halin da ake ciki, sai suka roƙi Allah, Allah ya amshi rayuwarsu. Daga nan Allah sai ya amshi rayuwar wannan matasan. To daga nan kuma sai wata sabuwar hayaniya ta ƙara tashi. Daman akwai hayaniyar da ke da kwai ta cewa wai ta ya za a yi in mutum ya mutu Allah ya tada shi. Ban san kun fahimta ba. Wasu suka ce to ai in ma Allah zai iya tadawa sai dai ya tada ruhi, ba dai ganga jiki ba, saboda ganga jiki ƙasa ta cinye shi. To shine sai Allah yake cewa kadhalika a'tharna alaihim, kama haka ne Allah subhanahu wata'ala ya leƙa ma wannan al'umma, ya nuna musu wannan matasan, liya'lamu, dan su sani anna wa'adallahi haqq, lallai alƙawalin Allah gaskiya ne. Ai Allah ne yayi alƙawali in an mutu za a tashi ko? To wai in suna kallon Allah ba zai iya tada mutum in ya tashi ba, wa'annan kuna da labarinsu sun ɓace tsawon shekaru, yanzu gashi sun zo ba wani abu da ya sauya na jikinsu. To yanzu wanda ya haka ne bai iya tayar da mutum in ya mutu. Kamar yadda Allah ya yi bayani suratul qiyama ko, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama ayahsabul insan allan najma'a izama ko ayyutar a'a bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce wai kai dan adam ka zaci cewa Allah bai iya tayar da kai bayan ka mutu. Sai Allah ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce muna da iko, ba kai mutum karan kanka ba, ya tsayin wannan Allah ya ce sai mun daidaita mu kowa nashi. Allah ya ce an nusawiya banana, kowa Allah zai daidaita mai nashi. Ba sai an gane ba, ba Allah zai tada mu fagai ba, a'a kowa kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah da ya sabkar da bala'in sai ya daidaita mu kowa gwalgwadon nashi, ga wanda zai samu shi. To haka sai Allah yake cewa bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce muna da ba wai ta da mutum ba, ya tsayin kama Allah ya ce sai mun daidaita mu kowa nashi. Tunan in ka fara kallo za ka yi ta ganin ayoyin Allah. Aka ce, a ashe duniya ta ci gaba, science ta leko. To yanzu tunda Allah ya ce bala, mu yanzu dan ka zo mana da wani lokacin da aka fara amfana mutane suna ta mamaki, a kaga kauyawa. To ba Allah ya ce bala qadirina ala an sauya banana, ya nuna kenan kowa da nashi. Dan da guda ne sai Allah ya ce za mu daidaita muku, sai Allah ya ce a'a za a daidaita mu kowa nashi. Shi yasa zaka ga zai wahala ka tara wasu mutane, ka ɗauki mutum biyu ka yi ta bincike a duniya kaga wanda wannan hannayen nasu yake kala guda ko tagwaye ne su babu.
Tagwaye. To wai ashe da Allah ya ce zai mai da kowa nashi, ashe na kowa daban-daban ne daman ba guda ba ne. Allah ya ce kai immi a? Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kai ba mani ba ne ba haka zo kana mamaki wayya za a tada ka. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, daga mani ana nan ka zama tsoka ko kuma ka zama jini ka zama tsoka. Allah ya ce waje ala minhu zawjayn zakara wal unsa, shikenan kawai Allah ya ce an gashi kai namiji ko mace, shikenan kawai sai Allah ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil, yanzu wanda ya haka ne bai iya tayar da mutum bayan ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in yana karanta wannan sura in ya zo ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, sai ce subhanaka fa bala. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allah kana da iko ka tayar da mutum bayan ya mutu. Mu kuma yanzu sai dai in aka zo wattini alayhi sallahu bi aka malakin kaje masallaci ya kwashe ba la wala la zalika min shahidi, ba na manzo Allah ba kake sallallahu alaihi wasallam. Na manzan Allah shine kace subhanaka fa bala a ƙarshen suratul qiyama da kuma mi farkon suratul a'la, in kace sabbih isma rabbikal a'la sai ka tsaya kace subhana rabbiyal a'la, shine na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wai kaga Allah yake cewa kai wai kai menene kake kai in miye kake mamaki da kake kallon in ka mutu ba a tare da kai? Allah ce kai ba mani ba ne ba wai, ko ba haka nan ba ne ba. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadrin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun, shine kawai. Kai yanzu ya ci yanzu ci gaban da ke da kai ko a duniya ka kalla yanzu wannan bakin mai wanda ake bidan da shi sai a bahiddo shi ya mutu ko sai a maida shi kamfani a sake raya shi bayan ya mutu, haka ne ko ba haka nan ba ne? To wai bakin mai kenan, robobi wannan, karahuna wannan in suka lalace tattara su ake, ba sun mutu ba, masu wanda suka yi su sai su rayar da su bayan su duk sun yi wannan sun lalace. Ko ba ku gani wannan karahunan ba narke su ba ne ba ake yi, me ake da su? Ana sake yin wasu abubuwa ne fa da su. To me kake tsammanin ga wanda shi ya sabkar da ƙarhen, shi ya halicci mutunan da ya bashi basira yake caccanza wannan abubuwa? Shi yasa ƴan uwa mu yi imani sai mu huta. Allah ya ce kana ta mamaki cewa wai in ka mutu ba za a tayar ka ba, ko kuma kiyaman nan gaskiya ce ko Allah ya ce alam naj'al lahu aynain, idanuwan nan Allah ya ce ba mu muka sama su ba, wa lisanan wa shafatain, muka sama halshe da abin da zai liƙe wannan bakin naka, wa hadainahu da Allah ya ce muka shirya muka hanyoyi guda. To me kake mamaki? Me kake mamaki daga cikin wanda Allah ba zai iya yi ba? Allah ya ce ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'allaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Menene ya ruɗe ka? Me kake mamaki wai a cikin jikinka wanda kake gani ba Allah ba ne yi shi? Menene? Allah ce wai yanzu wanda a antum ashaddu khalqan am sama, wai ku ɗan adam ku ne kuka yi wahala halitta ko samai da ƙasai ko ginin sama? Kai da kanka a tambaye ka yanzu da kai da sama wanne yi wahala, wanne zaka gani? Ko mahaukaci ne kai? A to ubangijin da ya tsaye da sama babu ginshiki sai kai. Haka rinka cewa to kun san wanda daga cikin yan boko akwai wanda sun yi nisa sun tafi sun bankaɗe ha, kawai suna kallon kiyaman nan nawan sai fa possible. Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Sai zuwa gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai muna rai sai mu ida bayani dangance da wannan aya. Muna addu'a dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu shirya na addinin musulunci.
Allah muna roƙonka ka yi gafara da iyayenmu ga malumanmu wanda suka rasu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah mu ma ka sa mu cika da imani. Musamman mutane da dama za ka ga kowa yana ta mai da hankali kan addu'o'in shi kan buƙatun shi ko? To kakkamance da iyayenka. Ba don su wataƙila da yanzu babu labarinka, ko ba haka nan ba ne? Shi yasa duk lokacin da ka yi sujada ko ka tashi cikin dare kai kana addu'o'i, to ka rinƙa addu'a cewa uwayen nan naka, wa qul rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah ka ji kansu, ya Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka yi mani ina ƙararrami. To wallahi in ka mance da su ko wallahi kai ma ɗiyanka za su manta da kai. Shi yasa mu dage da yi ma uwayen mu addu'a, musamman wanda suka rasu. Babanka ya rasu, mamanka ta rasu, to yanzu ba wani abu da take buƙata a wurinka, ba wani wanda take da wanda zai muta kamar kai, ko ba haka nan ba ne ba? Nami na addu'o'i. Shi yasa ka je ka ga wanda bayan uwayensu sun mutu sun dage da ya musu addu'a, zaka ga rayuwarsu Allah ya sa albarka a ciki. Amma wanda suka mance da uwayensu su ma sai Allah ya mantar da su kawunansu. Shi yasa to kar mu manta da uwayenmu da kuma duk wasu mutanen kirki da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Zaka ji Allah yana ba da labarin mutane na ƙwarai, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana ko wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Suna adda Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma musulmai wanda suka rigaye mu akan wannan hanya. In ka tashi addu'a ka hada har musulmi baki ɗaya wanda suka rasu, saboda wata rana ha ba mu ba ne ba. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda jiya ba mu ba ne ba, yau mu ne ko, to gobe kuma ba mu ba ne ba. Shi yasa kan mu manta da ƴan uwanmu wanda suka mutu. Wataƙila wani abokinka ne, wani ɗan uwanka ne, wani kaza ne, wani kaza ne. In ka tana ka rinƙa yi musu addu'a Allah ya yi musu rahama, saboda Allah kaɗai ya san yanzu wane yanayi suke ciki. Wanda ya mutu kuma ba abin da yake da buƙata irin addu'a. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.